الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا همة الشيخ اهدري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، yau muna 14 ga watan 8 a shekara 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya datar da mu cikin abubuwan da za mu ambata. Za mu ci gaba da karatunmu na Arba'un Hadis da ake gabatarwa duk sati a wannan masallacin mai albarka. Kuma bayan mun kammala shi, muna ƙarawa da littafin Akhdari. Insha Allah za mu tashi hadisi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadithu ثالث وثلاثون, hadisi na 33. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu yarda. A tarihi a taƙaice na Abdullahi bin Abbas ya gabata a karatunmu na baya. A dunkule, shi Sayyidina Abbas ammun Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya rawaci wannan hadisin shine Abbasu, wanda ake ce masa tarjumanul Qur'an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a cewar Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ilma ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini kuma ka kimsa masa sanin fassarar tawili, ma'ana dukkanin ayoyi da suke da masu zurfin ma'ana da kuma maganganu na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda suke masu nauyi ko kuma masu zurfin ma'ana, to Allah ya kimsa masa fahimtar su. To wannan hadisin an karɓe shi daga gurin shi Sayyidina Abbas ne. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, law yu'tan nasu bi da'awahu, da za a dinka bawa mutane abin da suke da'awarsa. Da'awa shine mutum yana zuwa ya ce wannan abin nawa ne, ko ya ce wannan gidan nawa ne, ko wannan garin nawa ne, ɓangaren masu hukunci ko shugabanci na sarakuna ko makamantansu, sai da'awar haka. To Annabi ya ce da za a dinka ba mutane daga mutum ya da'awar abu kawai ce a bashi kai tsaye, to ladda'a rijalun amwala qaumin, wallahi da wasu mutane sun yi da'awar dukiyar wayansu mutane su ce tasu ci, su zo su same ka da dukiya, ko kuma kai tsaye mutum ya mutu ya bar yaransa ƙanana, kuma bayan sun taso an tafi an bar dukiyar a hannun wayansu, kawai wasu su zo su ce wannan dukiyar ba tasu bace, ta wayannan mutanen ce. To ba dan da a ce ana yin haka kai tsaye a ɗauka a basu, to Annabi ya ce da haka ta dinga faruwa. Wadi ma'ahum, da jinanansu, ma'ana mutum ya zo ya ga ɗan wani ya fi nasa kirki, ko kuma a gurin haihuwa ya ga wannan ɗan ya fi nasa fasali, ko ta ga wannan ɗan ya fi nata fasali, sai ta ce wannan ɗan nata ne, ko wannan ɗan nasa ne, ko wannan ‘yar tasa ce. Kai tsaye da an samu irin wannan abu. To shi kuma Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Sayyidul Hakim ne, Shugaba ne gwani cikin lamarinsa, sai ya ajiye wa al'ummarsa wata ƙa'ida ta ɓangaren alƙalanci. Idan an sami irin wannan rikicin, to sai ya ba da waraka cikin kalmomi guda biyu. Sai shi ne warakar, ga sunan zan faɗa. Sai ce: walakinnal bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara. Shikenan, karatun ya ƙare. Sai ce amma warware wannan matsalar shine ce albayyinatu alal mudda'i, shaida tana kan wanda ya da'awar kayansa ne. Yana cewa wannan kayansa ne, a ce to kawo shaida naka. Ya je ya kawo shaida, kuma shaidan nan sai an tabbatar da cewa sun cancanci, eh, sun tabbata. Shikenan, sai a ɗauka a bashi kaya idan ya cancance shi. To shi kuma idan mai shaida ya je ya buga bai samu ba fa, to shi kuma wannan da aka yi da'awar shikenan sai ya tafi a banza. Annabi sai ce a'a, wal yaminu ala man ankara. Sai shi wanda ya musun kayan ba na wancan ba ne, sai zo ya rantsuwa, ya rantsuwa cewa wannan kayan ba na wane ba ne, nawa ne. To wannan abun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya warware iskali akan irin wannan da'awoyi da mutane suke yin sa na son zuciya, wanda irin wayannan abubuwan suna faruwa da yawa a ƙauyuka da cikin wasu gurare mabambanta na sashin birane. Mutum ya rasu, sai ya bar ‘'ya'yansa ƙanana. Bayan ya bar ‘'ya'yansa ƙanana kuma, sai ya kasance su waɗanda suke riƙe da su, mafi yawan dukiyar baban waɗannan yara tana hannunsu, su suke juyawa. Lokacin da yaran suka girma suna buƙatar dukiyar mahaifinsu, sai a je a nuna musu ɗan wani tsibiri, sai a ce iya wannan shine mallakin mahaifinku. To shi kuma can gurin in aka gaya wa yaran ai can gurin na babansu ne, in wani ya ce da su kaza kaza, zai ce baba ai guri kaza an ce kaza ne, sai ce a wannan ai nawa ne. To irin wannan tana faruwa. Wannan yasa za ka ga wasu ƴaƴan sai su kai ƴan uwan ubansu ko kuma wasu nasu ga alƙali. To wannan ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne. Ya halasta idan mutum ba zai iya yin haƙuri ba, sai ya je ya kai gaban alƙali, amma tanadi wannan dalilin: wannan kayan nawa ne, baba misali shi ya mutu ya bari, ko umma ita ta mutu ta bari, muke da gado. To amma shi wannan da yake shi ya riƙe mu ya ce ba namu ba ne. Za a ce to ku menene shaidan ku? Sai a je a kira waɗanda aka yi abubuwan a gabansu, to sai su zo su bayar da shaida, a ga albayyinatu kenan. Shi kuma idan ya zama to su sun rasa shaida da za su bayar akan cewar wannan kayan mallakin su ne, a an musu kaka gida ne a kansa, shikenan sai shi mai wannan dukiya sai a ce to kai zo kai rantsuwa akan tabbacin cewa ba tasu bace. In ya rantse, shikenan magana ta riga da ta wuce, sai a mallaka masa. Sauran hukunci sai an je gaban Allah subhanahu wataala. Wata rana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai masu ƙara mutum biyu suka zo suka same shi. Sai ɗayan da yake ɗayan yana da baki, shi kuma ɗayan bai da baki. Ma'ana ɗaya yana da zaƙin baki ƙwarai da gaske, ɗayan shi kuma a'a, mutum ne mai nauyin baki, babu hazaƙar zance. Shikenan shi mai bakin da ya dinka balasafta bayani kaza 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 kaza, shi kuma wancan shi yake da haƙiƙan gaskin abin, to amma an fi da baki. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukuncin ga wannan mai baki da yake shi ya fi kawo hujja ta zahiri, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hukunci akan doron shari'a ne. Nahnu nahkum bi zawahir wallahu yatawalla sarair. Mu za mu yi hukunci da zahiri ne, Allah shi zai zabanci baɗinin mutum. Sai bayan ya yi hukuncin sai ce to saurara in gaya muku wata magana muhimmiya. Haƙiƙa a tsakaninku nan Allah ya sani cewa ɗaya maƙaryaci ne, ɗaya mai gaskiya ne. To amma ƙofa a buɗe take, wanda ya san ƙarya yake idan zai tuba ya zo ya tuba. Wannan yana ɗaya ne yana nuna maka cewar an samu, za ka iya samun mutumin da zai je gaban hukuma, zai zo da duk wata shaida da ake nema ta mallaki, amma ƙarya ne. To shi kuma haɗarin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana duk mutumin da ya je ya ba da shaida ta ƙarya akan dukiyar wani ko kan wani haƙƙin wani, Kuma sai ya zamanto an zartar da hukunci akan wannan abun na son zuciya, to ran gobe kiyama kada ya nemi inda annabi yake, ya je ya nemi inda masaukinsa yake a gidan wuta. Yana da haɗarin gaske, ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana: man halafa ala yaminin yastahiquha biha malan huwa fiha fajirun laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Duk wanda yayi rantsuwa akan wata ran wani abu da zai na haƙƙi zai gadarwa da wani, shi ya zo ya rantsuwa ya ce na rantse kaza kaza, kuma wannan abin da ya faɗa, shi rantsuwar da yi, fiha fajirun, shi fajiri ne, ba ƙarya yake ba, gaske yake faɗa, yayi ne dan ƙarya, dan a bashi kayan duniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce laqi Allah wa huwa ghadbanun alaihi, shi wannan mutumin zai sadu da Ubangiji subhanahu wataala ran gobe kiyama yana mai fushi da shi, zai sa shi cikin uqubarsa da azabarsa. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Wannan a taƙaice shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu a cikin wannan hadisin. Ba za mu tsawaita bayani akan sa ba, sakamakon lamarin hadisin abun nasa a buɗe yake. Alhamdulillah. Shi wannan hadisin Baihaƙi ya rawaice shi da waninsa, sashin sa ma hadisin shi ingantacce ne. Alhamdulillah. Bari mu maimaita shi. Al hadithu thalith wa thalathun, hadisi na 33. An Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: law yu'tan nasu bi da'awahum, da za a dinka bawa mutane abin da suke da'awarsa, ladda'a rijalun, wallahi da wa'yansu mutane sun yi da'awar amwala qaumin, dukiyar wa'yansu mutane, wa dima'ahum, da jinanansu, cewar nasu ne, walakin albayyinatu 'alal mudda'i, sai dai shaida tana kan wanda ya da'awa kaya nasa ne, wal yaminu ala man ankara, kuma rantsuwa tana kan wanda ya musun ciwon kayan ba nashi ba ne. Hadisun hasanun, hadisin mai kyau ne. Rawahul Baihaqi, Baihaqi rawaito wannan hadisin hakaza, wa ba'dahu sahih, ba'dahu fi sahihaini, sashen hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Alhamdulillah. Ban sani ba ko da akwai mai tambaya. Alhamdulillah.